Insha Allahu, ci gaba da karatunmu na Kitabul Azkar na al'imamun Nawawi radiyallahu anhu, da mu yi bayani game da abubuwa wa'inda suke sa mutum mai zikiri ya rama zikiri. Kamar yadda kuka san, kowane ibada mai muhimmanci idan mutum ya barta yana rama ta. Wanda ya bar sallah bai ramawa? Yana ramawa ko? Wanda ya bar azumi yana ramawa? Yana ramawa. Wanda aka bi shi bashin zakka fa? Yana ramawa. Idan an bi ka bashin zakka za ka biya, haƙƙin Allah ne ba haƙƙinka ba ne. To haka zikiri, duk wani wanda yake yin zikiri, musamman zikirin da ka ɗauke shi kana yawaita yinsa tare da sharaɗinsa, za ka rama shi. Wannan ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Al-Imam an-Nawawi radiyallahu anhu ya buɗe babi mai suna babun ko kuma faslun fi qada'i dhikri, babi ko fasali da zai magana game da ramakon zikiri. Ramakon zikiri yambagi liman kana lahu wazifatun min adh-dhikri fi waqtin min al-layli aw naharin. Ya kamata ga duk wanda yake da wani wazifa. Me wazifa? Wazifa shine aiki. Idan kun ji an ce wazifa, ana nufin mene? Wani irin aiki? Aikin da ake yi yau da gobe. Shi yasa ma'aikacin gwamnati, aikin gwamnati akan ce mata mene? Wazifa. Domin aiki ne wanda kake yi yau da gobe, sunan shi mene? Wazifa. To kai ma da kake aiki wa hadaran Allah kullum, aikin mun nan menene sunan shi? Wazifa. To shi yasa ya ce yanbaghi liman kana lahu wazifatun min adh-dhikri fi waqtin min al-layli aw naharin. Duk wanda yake da wata zikiri da ya sanya zai na yin ta da safe kuma zai yi ta da daddare, ka sa za ka yi kullum istighfari 100 da safe, la ilaha illallah 100 da safe, salatin annabi nawa? 100 da safe. To wannan ayyukan da kace za ka yi ɗin, ko wani aiki ne da ka sa, sunan shi wazifa, domin kullum baka rabuwa da wannan aikin. To duk wanda ya san yana da wannan zikirin, to ya dace masa au aqiba salatin, ko ka sa duk bayan sallah da karanta Yasin, au halatin min al ahwali, ko duk lokacin da ka tashi daga bacci, ko in ka ci abinci. Fa fatatuhu an yatadarakaha, wannan zikirin sai lokaci ya tsere maka, to malamai suka ce an ya tadaraka, mana alaihi an ya tadaraka, kana da iko ka je ka nemi wannan lokacin sai ka biya. Kamar yadda idan ka bar aikin wani ibada za ka biya, to wannan ma za ka biya wannan ibadan da ya tsere maka din. Wa ya'ti biha idza tamakkana minha, sannan a duk lokacin da ka samu daman yin wannan zikirin za ka kawo wannan zikirin yanda yake. Wala yuhmiluha, idan zikiri ya tsere maka ba za ka ce ka bar shi ba a banza, za ka rama shi. Fa innahu idza tada al-mulazamata alaiha lam yu'arridha litafwit. Idan mutum ya saba yana zikiri yana bari, kuma in ya bari yakan zo ya rama, to insha Allah ba zai bar zikirin dan ta tsere masa ba. Wa idza tasahala fi qada'iha sahula alaihi tadyi'uha fi waqtiha. Idan mutum ya zamto yana ya kulla, hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad. Shi yasa mai wazifa, mai zikirin ɗariƙan Tijjaniya ko ɗariƙan Kadiriya ko Arusiya, ko wace irin ɗariƙa ce, zai rama. Idan baka yi wurdi ba za ka yi mene? Za ka rama. Kuma wannan haka yake daga Annabi Muhammad. Yana daga cikin sharaɗin ɗariƙan Tijjaniya, duk wanda wazifa ko lazimi ya wuce shi zai biya. Idan ya wuce ka a jam'i za ka biya kai kaɗanka. Menene dalili? Saboda kai da kanka ne kai bakace, ka yi nazar. Nazar shine bakace. Ɗariƙa ba wajibi ba ne, zikiran ɗariƙa ba dole ba ne, amma ga duk wanda ya karɓa wannan sharaɗin a musulunci ya zama masa dole. Shi yasa a asalinta sunna ne, amma kuma takan wajaba wa mutum. Dan manzo Allah ya ce man nazara an yusi Allah fala yusihi wa man nazara an yuti Allah falyuti'hu.
Duk wanda yayi bakacan cewa zai yi biyayya wa Allah, to wajibi ya cika wannan biyayya. Idan kai bakacan cewa kuma zaka saba ma Allah, haramun ne ka aiwatar. Misali, mutum ya ce wallahi sai ya sha giya, sai a zo a ce idan Allah kar ka sha giya, sai ya ce a ai na rantse, tunda na rantse sai na sha, wallahi sai na kashe wani, dan Allah kar ka, ya ce a na rantse, tunda na rantse sai na yi. A'a. Amma idan ka ce insha Allah zan yi nafila raka'a 1000, to wannan raka'a 1000 dole ka biya shi, domin kai ba ka ce wa Ubangiji madaukakin sarki cewa za ka yi. Wannan yana daga cikin abin da yasa dukkanin ɗariƙu suka ginu akan cewa duk wani ɗan ɗariƙa da ya ɗauki alkawari tsakaninsa da shehi cewa zan na istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatu annabi guda 100, za mu haɗa yan uwanmu, sai kuma lokacin wazifan ya zo ko zikirin da ka ɗaukan ya wuce, to za ka rama. Wannan ba wai son zuciya ba ne, magana ne haka yake daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Menene madogaran wannan babi? Hadisin al-Imam Muslim wanda ya rawaito daga Sayyidina Umar ibn al-Khattabi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana cewa man nama an hizbihi, duk wanda yayi bacci bai yi wuridinsa ba, in ji Annabi Muhammadu. Wanda yayi bacci bai yi mene ba? Wuridinsa ba, au an shay'in minhu, ko wani addu'a da ka sa wa ranka zaka na yi duk lokaci kaza, sai bacci ya kama ka baka yi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa qara'ahu fi ma baina salati al-fajr wa salati az-zuhri kutiba lahu kama qara'ahu min al-layl. Sai ya zamto maybe ko da daddare ne, sai ya zamto ka samu dama ka yi shi tsakanin sallan wato asbahi zuwa sallan azhar. Manzon Allah ya ce ko da wurdin dare ne sai ka rama shi, za a rubuta maka kaman kayi ne akan wannan lokacin. Ashe mutumin da lazimi ya wuce shi, to zai rama lazimin nan a lokacin da ya samu dama, kuma in ka rama shi lazimin nan za a rubuta maka lada ɗaya da wanda ya samu lokaci a lokacin ne, domin kai ka samu uzuri ne baka yi ba. Sai ka karkace ni zikiri ya wuce ni, wazifa ya wuce ni, lazimi ya wuce ni, ba zan yi ba. In zai wuce kaso 1000, karama sau nawa? Sau 1000. Domin alkhairi ne, alkhairi baya wucewa. Wannan kuma daga umarnin Annabi Muhammad ne, hadisi ingantacce wanda Imam Muslim ya fitar daga Sayyidina Abdul Umar ibn al-Khattab. Ashe a nan ba ka ce duk abin da mutum ya ɗaura alkawari cewa zan yi kaza, wannan abin ko ba ɗariƙa ba ne, ka ce insha Allah zan taimaki wani ɗan uwanka, kai ba ka can za ka yi, to sai ka yi. Ana son ka yi. In ko ba haka ba, ka ɗaura alkawari. Shi kuma Allah yana son wa bi ahadillahi aufu, ko kuma wa aufu bil ahadi innal ahada kana mas'ula. Ku cika alkawari. Alkawarin nan Alqur'ani ya ce ran kiyama Allah zai tambaye ku akan wannan alkawari. Allah yana son mutane masu amana. To duk wanda zai zamto yayi alkawarin ibada, to kada ka damu da cewa baka samu kayi cikin jam'i ba, to ka samu karama. Wannan yawan ramawan yana ƙara ma imani. Amma duk wanda zai ɗauki ibada ko wuridi yana sakaci da wannan, to alamun ba za ka mutu kana yi ba. Allah ya sauke. Shi yasa ana son mutum ya ɗauki wani hizbi na karanta Alƙur'ani. A nan idan an ce alwazifa ko alhizbu ko alwirdu, duk abu da ake nufi. Wazifa, duk wani aikin da kake yin sa kullum, za ka yi yau, za ka yi gobe, za ka yi jibi, sunan shi mene? Wazifa. Matukan ka yi shi akan sharaɗi kaza da aiki kaza da aiki kaza. Wirdi kuma duk abin da kake yana tura ka zuwa ga Allah madaukakin sarki. Kana yi yana tura ka zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wannan shine ake ce mishi alwirdu, abin da kake gangara, kana zuwa kana sha, kana sha daga hadaran Ubangiji. Idan an ce maka hizbi kuma, to wani irin lamari ne wanda kake tarowa, kana taro alkhairi, kana ebo su. To duka wa'innan abin da ake nufin su aiki ne na ibada wanda Allah subhanahu wataala ya halatta mutum yayi. Anan al-Imam an-Nawawi radiyallahu anhu sai ya fitar da wani hukunci a hadisi. Ba za ka ce abin da ake nufi sai kaza ba. Kamar yanzu mutum ya zo ce sam ana nufin kawai hadisi kaza ne, a manzon Allah ya ce man nama an hizbihi, bai ware ya ce man nama an qauli subhanallahi ba, ko man nama an qauli walhamdulillahi, ko man nama, a'a, annabi ya ce wanda ya bar duniya ya bacci, yau ka kwanta bacci baka yi wani lazimi ba, ko karatu alqur'ani da kai ka so kace da ka yi ko wani abu, to wannan abun yana kanka, in ka tashi ka biya shi. Sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisi mai tsayi, ya samu annabi ya ce ya Rasulullahi, ina son zan na azumi kullum. Manzo Allah ce yayi yawa, ka rage. Ba zan sake yin bacci ba. Manzo Allah ce kana bacci. To yaya zan yi azumin nan? Manzo Allah zan na yin azumi. Manzo Allah ce ka yi azumi mana duk wata, a wata kai guda uku. Yace annabi ni gaskiya Na fi ƙarfin ne a wata 3, a wata guda uku ya mun kaɗan. Sai da yana jin shi mai ƙarfi ne. Annabi ya ce masa, to shikenan, me zai hana a duk wata kai guda 10? Ya ce, ya Rasulullah, 10 kacal a wata? Annabi, ina da ƙarfin da ne wannan ya mun kaɗan. Manzo Allah ya ce masa, to me zai hana idan ba za ka iya haka ba, ga Litinin da Alhamis, ga wasu kwanannaki. Manzo Allah ya ƙirga masa, ya ce masa, ya Rasulullah, ni dai in yi azumi duk wata, in yi ta azumi har na bar duniya. Manzo Allah ya ce, a'a, khairu siyami siyamu Dawud, mafificin azumi shine azumi irin na Annabi Dawud alaihi salam. Manzo Allah yake cewa kana yasumu yawman wa yuftiru yawman, yana yin azumi yau, washe gari kuma ya sha ruwa, sannan kuma ya bacci rabin dare, ya kuma salloli na rabin dare. Sai ya ce, annabi, daga yau na ɗauka ma alkawari ba zan sake bacci ga baki ɗayan dare ba, kuma kullum zan yi azumi yau na yi gobe, yau in yi gobe, gobe in sha, yau in yi gobe, in sha, yau in yi. Yadda ku gane tsarika, sai ya zo ya tsufa. Da ya zo ya tsufa, baya iya, yunwa yana yin masa tasiri, ba iya yin azumin ma. Ya ce, amma in na bari, alkawari na ɗauka wa Annabi Muhammadu, wajibi ne a kansa sai ya yi, saboda menene? Nazar ne. Haka wannan sahabin yakan yi kuka, ya ce, annabi ya nema min sauƙi amma nake. Ashe idan ka ɗauki azumi na aiki na baka ce, shi yasa da an ce wanda ya karɓa ɗariƙa bai bari. A wannan tsari ne na Allah, kan yi kai ɗauka wa kanka, idan ka san ba za ka yi ba, to kar ka fara shi. Amma aikin alkhairi ne mutum ya yi ƙoƙari, Allah yana son aikin alkhairi, Allah ya taimake mu. To wannan babi, abin da ke cikinsa insha Allah zai amfane mu baki ɗayan mu, ta yanda duk wani wanda yake da aiki na ibada to ya sani cewa idan ya bari zai rama. Allah ya taimake mu. Babi na gaba shine faslun fi ahwalin ta'ridu lidhakiri yustahabbu lahu qat'u dhikri bisababiha. Abubuwan da yake sa mutum yana zikiri ya bari. Kana cikin zikiri kawai sai ka daina wannan abun. Menene wayannan abubuwan? Summa yaudu ilaihi ba'da zawaliha. Amma abin da ya faru in ya kau, zaka ci gaba da zikiri. Na farko, idza sullima alaihi radda salam. Mutumin da yake zikiri, kana zaune ko kana karatun Alqur'ani, matakar ba kana yi tartili ba ne, kana yin karatu ne na Alqur'ani haka, sai wani ya zo ce maka assalamu alaikum. To yin sallama menene? Sunna ne. Amma mai da sallama fa wajibi ne, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a haqqul muslimi ala muslimi khamsun, haƙƙin musulmi akan musulmi guda biyar ne. Manzo Allah ya ce na farko, idan an mai sallama wajibi ya mayar. Na biyu, in ya kwanta rashin lafiya zaka je. Na uku, in da aka yi jana'iza zaka je. Na huɗu, idan ya atishawa zaka gaishe shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wayannan suna daga cikin haƙoƙi guda biyar wanda huɗu suka zo min a wannan hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To abnan idan aka yi sallama assalamu alaikum, to zaka ce wa alaikumus salam. Akan ka ce to ai ba ibada ba ne. Assalamu alaikum wa alaikum assalam ya fi ka ce shi ma ai magana ne ko? To amma ina ladan me? Ina ladan? Babu. Wa alaikum assalam ya fi lada. Amma idan mutumin da yake karanta Alqur'ani yana wajen da bai kamata a yanke ba, misali mutum yana karanta wani aya wadda tana buƙata sai ka haɗe, to ana bukatan sai ka isar ka idar sai ka amsa. Ko kuma kana kan lazimi wanda ba a bukatan zance, to za ka yi mutum alama in ba za ka amsa sallama ba. In ka amsa sallama ma baka da laifi. Mutum ya ce assalamu alaikum ko lazimi ka ce wa alaikum assalam ka ci gaba da wurin, baka da laifi. Amma da so samu mutum da kana cikin muhadara, kana cikin mushahada da Ubangiji ne, to ka sake zamun cikin nutsuwa ya fi bukatan wannan. To amma mutum zai yanke daga ya ce wa alaikum salam sai ya ci gaba da yin abin da ke gaban shi. Na biyu kuma, wa kaza idza atisa indahu atisun. Haka kana cikin yin zikiri sai wani ya attishawa ya ce alhamdulillah, zaka ce masa mene? Yarhamukallah. Sannan kuma wa kaza idza sami al-khatib. Haka a lokacin da ka ji liman na khutba, to a wannan lokacin ba a san mutum dan limami na khutba ka dinga zikiri kana daga murya, kowa ya shiru. Limami a lokacin da yake yin khutba, manzo Allah ya ce duk wanda yi magana ba shi da sallah. Shi yasa yanzu da yawa sallolin juma'a da ake ana yi ne kawai, amma a tsari tsakani da Allah ba sallan juma'a da yawa kawai ake mutum da ga an zo ana yin sallan juma'a ya zo shi amma yana hira, sai an ce Allahu akbar sai miƙe tsaye. Wannan huduban da ake yin raka'a biyu ne, Wannan huduban daidai take da raka'a biyu. Manzo Allah ya ce ko wani ne yake surutu kace yi shiru, kai ma baka da sallah. Dan tsawatarwa. Saka yan uwa mu sani akwai abubuwan da yana da kyau, ko zikiri ne ana son kai shiru idan limami lokacin da yake yin khutba. An fahimce mu ai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa kaza idza sami'a al-mu'azzina ajabahu fi kalimati al-adhan. Haka idan ka ji mai kiran sallah yana ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, zaka na amsawa har aka yi lokacin da zai kai la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Anan Muhammadur Rasulullah, wasu daga cikin malamai wanda Allah ya jarabce su da cuta na rashin girman manzan Allah, wai suka ce idan mutum ladani ya ce la ilaha illallah ka ce Muhammadu Rasulullah, wai kai dan bid'a ne. A ce la ilaha illallah ka ce Muhammadu Rasulullah, ka zama dan bid'a. To wai dan sunna? Yanzu akwai wani kalma wacce ka taɓa ganin an raba Allah da Annabi Muhammadu? Duk yanda aka ce la ilaha illallah ai bai cika ba sai an ce Muhammadu Rasulullah. Allah yana haɗa sunansa da sunan Annabi Muhammadu. Malamai da suke ba da irin wannan fatawan, fatawa ce ta kuskure, fatawa ne na kuskure. Daga cikin malaman da suka tsananta akwai malamin da ya ce duk yanda ka rubuta Allahu Muhammadu, ka je ka goge Muhammadu din, wai domin an yi shirka a wajen. Inda a sa Allahu, a sa Allahu kai, Muhammadu daban. To ya za mu yi duk yanda Allah ya ce Allahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, ko ya za mu yi da yanda Allah ke cewa idza nasahu lillahi wa rasulihi? Ya za mu yi istajibu lillahi wa lirrasuli? Ya za mu yi irin wa'innan ayoyin ba su da iyaka Qur'ani. Ashe sai ka goge Qur'ani kafin ka goge manzo Allah jikin Allah. Annabi Muhammad sallama bawan Allah ne, Allah yana san shi kuma na sa shi a cikin komai nasa. To idan kana wani abu ka ji limami ya ce la ilaha illallah, ka ce Muhammadur Rasulullah. Ladani ya faɗa haka. Wal iqama, idan ana iqama ma duk lokacin da ake Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, da kana amsawa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da kai masa salati. An fahimce ni? Wannan ma yana sa a yanke zikiri. Wa kaza idza ra'a munkaran azalahu. Haka mutumin da ke zikiri, kana cikin zikiri sai kaga wani yaro yana rarrafe zai faɗa rijiya, sai kawai ka ce ai kai lazimi kake, kawai ka ƙara ɓata rai. A'a, da ya faɗa rijiya in ya mutu kana da laifi a kanka, ko bai mutu ba kana da laifi. In ɓarawo ne ma ya ɗauki wani abu kana gani, ba kuma ka tsoron bakin bindiga ba ne, don akwai shiru, akwai bakin bindiga. A ya zo da bindiga ya saita kanka, yana sai ka yi shiru abinka. In ya tafi ka ɗan bubbuga ƙasa, gashi fa ya tafi, wani ne ya zo da bindiga ya ɗauka, ba za ka ce ni sai na yi magana ai tunda an ce a'a, kaka je ka afka kanka cikin haɗari. Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati. Ana fahimtan abin da malam yake faɗi, yake cewa idan mutum ya ga munkari zai kau da shi. Misali ka ga maciji, to ko sallah kake zaka tashi ka kada sallayan ka miƙe a guje. Ko wani bidiyo da yake yawo, girgizan ƙasa ya faru, suna cikin sallah kawai sai aka ji girgizan ƙasa, kawai sai wajen ya fara gigir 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 gigir, sai mamun duka sai suka dinga watsewa, mamu suna gudu. Limamin ya ci gaba da karatun shi, wani ma har da matsowa gaba saboda imani. To amma ni ina ga kaman wannan kuskure ne. Kuna cikin ɗaki garu zai faɗo, kai kuma ka tsaya kawai, sai ka tsaya. A ƙa'ida za ka yi ƙoƙari ka canza ko da ya ne, ka duba ya da ka dafa, in ma zai faɗi ne faɗi da sauƙi-sauƙi, duk da ba a gucewa wa mutuwa. Aina ma takunu yudrikkum al-maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Allah ya alƙawari kowa zai mutu, amma kuma ba a ce kawai in ka ga halaka ka tsaya. Idan ka ga halaka ka ɗan canza alaka, ka ɗan canza ƙoƙari. Ba za ka zo kawai ka ce a ai ni kawai koma mai taro imani ne, wannan kuskure ne. Saka musulunci bai koya mana kawai ka kashe kanka da gangan ba, ba wannan abin da ya koya mana musulunci. Shi yasa ba ƙaramin abu ba ne musulunci da mutum ya kashe kansa, ba ƙaramin abu ba ne. Allah ya sauke. Manzo Allah ya ce au ma'rufan arshada ilaihi, ko wani alkhairi ka gani zaka yi nuni, wani ya yadda kuɗin sa ka ce ɗau kuɗinka, kana zikiri sai ka bar zikirin ka yi magana da shi.
In ba ka ba, kar ya tafi. Wani mahala asibiti ya fito, wani kaza, baka san me damuwar mutum ba. Aw mustarshidan ajabahu, ko kuma wani ya zo ya bata yana neman yadda zai yi, ya kace masa ga hanya nan, ka ci gaba da zikirinka. Summa ada ila dhikri wa kaza idza galabahu an-na'as aw nahawu. Haka mutumin da aw nahawu, mutumin da yake zikiri sai bacci ya zo masa, la ilaha illallah kana gingidi, to ka daina. La ilaha illallah kana gingidi, ka daina, da ka zagi Allah baka sani. Ana son idan mutum bacci ya zo masa na wurdi ko wani abu, ko Qur'ani kake karantawa, bari bar karanta Alqur'ani, kwanta kai bacci. Dan sai ka je kai ta faɗa faɗe irin surutun mai bacci. Mutumin da ya zo yana gingadi, to ba a son yana furta karanta Alqur'ani ko yana karanta wani abu na manzan Allah. Za ka je ka gugutsure, ka gigice, ka duk wani abu makamancin wannan, shi ma kuskure ne. Mutum kare ya yadda ana zikiri ana bacci, wannan ba daidai ba ne. Musulunci ya hana wannan abubuwa. Babi na gaba da za mu shiga shine faslun fi annahu la yu'taddu bizikri hatta yutalaffaz bihi. Zikiri ba da zallan zuciya ake yin sa ba, kamar yadda ranar mun faɗa, ba da zallan baki ake zikiri ba. Wanda ya zikiri da zuciya Allah ya karɓa, wanda ya zikiri da baki shi ma Allah ya karɓa. Amma mafi falalan zikiri shine zikirin da baki ya furta, zuciya ya kudurta shi. Baki kuma hawa biyu ne. Akwai wanda baki ba shi zai furta ba, sauti ne, shine raf'u sauti bi zikri kenan. Akwai wanda shi kuma baki ne zai yi talaffuz ne, bakinka ya motsa, la ilaha illallah illa ko salatu annabi. Amma a sunna mafi inganci ana son duk zikirin da za ka yi ya zamto kai ma kana ji, kai ma kana ji, ya zamto kana jin abin da kake faɗi, shine abin da ake so a zikiri. Kar ya zamo zikiri ne wanda kai baka ji, zikirin da kai baka ji. Ana son la ilaha illallah wanda da kana ji. Mafi fifiko kuma shi wanda zaka ɗauka kamar ya wannan miya baya. Amma idan zikiri ya shafi na sallah ko na ibada, to dukkaninsa yi a zuciya baya isarwa. Kamar yadda yake faɗin annal azkar al mashru'ata fi salati wa ghairiha, al azkara al mashru'ata fi salati wa ghairiha wajibatun, ay wajibatan kanat aw mustahabba. Duk wani zikirin da aka ce a yi shi a sallah ko wajen sallah, na wajibi ko mustahabbi, la yuhsabu shay'un minha wala yutaddu bihi hatta yatalaffaza bihi. Ba a kidaya shi har sai kai furta da baki, kai lafazi. Bi haisu yusmi'u nafsahu, ta yanda mutum zai jiyar da kansa. Idza kana sahiha sam ila arida lahu, matakan mutum mai ji ne ba kurma ba ne, sai ya dinga yi da ƙarfi. A abin da jin menene kake faɗa, wannan shine mafificin zikiri. Sai haka lallai mu yi ƙoƙari wajen kulawa da irin waɗannan zikiri da makamantansu. Akwai mu ja hankalin ɗan uwa a kan shi. Wannan abubuwa ne wanda suke takaitattu kuma masu muhimmancin gaske. Duk wani wanda yake kula da wannan lokaci, alhamdulillah, muna godiya wa Allah an gabatar da zaɓe. Abinda ake tsoro Allah ya kawar da shi, wanda babu abu mafi haɗari kamar a zo zaɓe ya zo da tangarɗa. Idan zaɓe ya zo da tangarɗa, akan zub da jini mara iyaka, kuma ba a bi an zubar da jinin banza, gwamma jinin kaza ma ya fi sauƙi, hala za a zo a kwashe wajen. Amma Allah ya sa an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali. Zaɓen da ya zo mana da darussa, darussan nan suna da yawa, wanda da abin da so mu tattauna akai shine wasu abubuwa ne ya kamace mu bayan zaɓe, tunda yanzu dai an yi zaɓe, wasu mu sun koma zage-zage, wasu mu kuma sun koma munanan fata wa 'yan uwansu, wasu mu kuma suna shirin ya dace su zalunci wasu. Wani yana murna yanzu mun samu dama za mu taka wanda za mu taka, wani kuma yana ɗebe tamani a wajen Allah, shikenan tunda ni ban samu ba na shiga uku. A'a, to akwai abubuwa da dama da musulmai ya kamata su yi focusing, mu mai da hankalin mu kan wannan. Abu na farko, al'umma ba ta taɓa zama babu shugabanci.
Al'umma ba ta taba zama babu shugabanci, ko da wannan shugabancin azzalima ne, ta fi sauƙi akan a ce babu shugabanci. Sannan kuma dukkanin yadda za a yi ka zama shugaba, in Allah bai tsara ba, baka isa ka zama ba. Duk abin da Allah bai rubuta ba, baka isa ka zama ba. Kuma duk abin da Allah ya rubuta sai ka zama. Wa ma asabaka lam yakun liyukhti'aka wa ma akhta'aka kuma lam yakun liyusibaka. Manzo Allah ce duk abin da kaga ka samu ko abin ya same ka, tuntuni Allah ya rubuta wannan abin na wane ne. Ba wanda ya isa ya ƙwace maka abin da Allah ya shirya maka. Sannan kuma duk abin da Allah ya sa ba za ka same shi ba, duk soyayyar da ake maka, babu wanda ya isa ya ɗauko wannan abin ya baka. Shi sa tsarin duniya, wanda ya san Allah yakan huta. Shi yasa Ibn Ata'illahi Sakandari yake cewa da tadbira li sahibi tadbir, ku bar dabara da ƙoƙari ga wanda yake shine bai dabara, shine Allah. Yudabbiru al'amra, wanda shine yake tadbiri, shi zai sa wannan ya zama kaza, wannan ya zama kaza, wannan ya zama kaza. Ina muke da son shugaban kasa Buhari a baya? 2003 mun so Buhari, 2007 mun so Buhari, 11 mun so Buhari. Amma duk wannan soyayyen ta yi amfani? Ba ta yi amfani ba. Abba ya fito ya dinga kuka, ba ta so ba ta yi amfani ba. Sai lokacin da Allah ya nema ya ce yanzu ka zama, sai Buhari ya zama. Sanda aka masa a 2015 bai kai sanda aka masa a 2011. Kuma sanda aka masa a 2019, in an kwatanta shi da 2003, kamar babu ne da akwai. Amma sai gashi a 19 ɗin da ke Allah ya nufa ya zama. Da abin da ya shafi mukami, da abin da ya shafi rabo, manzan Allah ya faɗa kowa akan haife shi da abinsa nasibi, bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi ba, da aikin da zaka yi, da ajalinka, da arzikinka, da dan wuta ko dan aljanna, duk Allah ya rubuta, babu wanda zai canza. To duk abin da ka nema baka samu ba, kar ka saka wa kanka pressure, kar ka sa wa kanka frustration, kar ka ce kuma zaka ɗebe ta mai daga falalan Allah. A'a, rungumi abin da sunan cewa Allah wannan abin ba alkhairi ba ne. A neman aure kake yi ka rasa, karatu ne kake yi baka samu yadda kake so ba, wani dan wani ya samu, to wanda ya samu cire abin wa zuciyarka kawai, fawwala lamarin wa Allah, kar ka sa hasada a ranka. Sai kaga ka zamo yana shugaban kasa ko yana kansila ko na ciyaman, ya dinga zaluntan ka kuma ana baka zunubi. To ka fito ka yi laifi ya kama ka. To abu na farko da za mu kula shine babu wanda zai ba da mulki sai Allah. Duk wanda ya ga ya samu mulki ba dabaransa ba ne ko iya tara jama'a ko kuɗi na iya kashewa, wani ya kashe ninkin naka bai samu ba. Ko kana tunanin ƙarfinka ne ko sanka ne, duk babu wannan. Wani ya fi ka ƙarfi, in ya riƙe ka sai ya babballa ka, amma yana nan yana gadin ka, kana nan cikuri a gaban shi. Ashe ba wannan ba ne, ba dabara ba ne, ba ilimi ba ne, duka tsarin Allah ne. To mu mai da lamari wa Allah. Saɓani na biyu, ko kuma in ce abu na biyu, wanda shine saɓanin aikin mu na da. Idan mutum aka ce wani ya ci mulki, kowa sai ya tashi cikin yabo, ai wani zai mana kaza, ai shi zai ka, a'a, mu kuma ga Allah, mu yi ta addu'a. Babu wanda zai gyara mana ƙasar nan ba Allah ba. A nan Najeriya mun ɗauki darasi, mu 'yan jami'a ne na wannan waye, na wannan matsala. Mun ce wani ne zai mana zai warkar da mu, yau a wani hali ake ciki? Wani ma suna da na sani, wasu suna yaya, a'a, a mai da lamari wa Allah, Allah ya taimaki wani. Na biyu, na uku shine munanan addu'a ba daidai ba ne. Addu'ar da ake so kai mai kyau ne. Idan ka ce Allah ya tsine wa shugaba, tsinuwar kanka za ta dawo. Shi shugaban nan na cikin AC, kana cikin rana. Ƴaƴansa suna cikin jirgi, kai naka suna kwale-kwale, a kwale-kwalen ma a cikin ruwa. Yana bacci kana gumi. Ashe komi muna buƙatar mu yi addu'a mai kyau, saɓanin mummunan addu'a. Allah yi kaza, Allah yi kaza, wannan ba daidai ba ne. Balle kuma har kana fata wa ƴan uwanka ko wa ƙasa, ba haka ba ne. Allah ya ce asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wallahu ya'lamu antum la ta'lamun. Akwai abin da zaka so ya zama sharri, nawa ne suna nan kaca kaca. Akwai abin da kuma zaka ke zama alkhairi makai ma. To abin da nake so in gaya mana na huɗu shine mun ɗauki darasi. Darasin da muka ɗauka shine musulmi ɗan uwan musulmi ne.
Mun shiga wani hali wanda mu ba mu haɗa kai ba. Mun tashi kunyata a duniya, amma Allah ya taimake mu. Wasu sun yi ta gani, an yi ta bayani, ku sa ido ga abin da kishiyoyin zaman ku suke shiri, ga kaza ga kaza. Yau sai gashi a ce har Yarbawa, Bayarbe da wasu suke ganin ba shi da addini, amma bana zaɓen su na addini suka yi, ba su zaɓen kabilanci ba. Bana duk wani wanda ka san Kirista ne, abin da alƙalima yake nuna mana, bai zaɓi wani musulmi ba. Mu ne dai musulmai ba mu san kanmu ba, ba mu san namu ba. Amma alhamdulillah, wannan ya koya mana karatu da yawa. Karatu na farko da yana mana shine, ashe dama Kiristan Najeriya haka yawansa yake, population na duk ake, ashe ba su da yawa haka, mun ninka sa su uku da ƙari. Sannan ashe muna da ikon nan gaba za mu iya ɗaura shugaban ƙasa musulmi, mataimaki musulmi, ko mace musulmi. Su suka koya mana wannan abu da ba mu sani ba, ashe muna da wannan dama. Ashe duk barazanar da ake yi ƙarya ne. Sama da watanni 2 suka yi declaring, suka rubuta takardu da sunan kan na duk ƙasa, ba musulmin da za su zaɓa. Kuma gashi ba su zaɓi musulmin ba, kuma gashi yawan mu ya kunyata su. Mun raba ƙuri'un mu gida uku. Ƙuri'an mu mun zaɓi Tinubu da shi, mun zaɓi Atiku da shi, mun zaɓi Kwankwaso da shi, har da ƙarin su Hamza Al-Mustapha ma. Amma su kuma sun sa wa mutum ɗaya tak, amma mutum ɗayan nan bai kai ko ina ba. Ashe musulmai idan suka haɗa kai, da su zamo ƙasan nan sai ta zama ƙasar musulunci, kuma ta hanyar adalci, ba ta hanyar zaluntar wasu ba. Saka muna kira ga al'umma, haɗin kanmu zai iya haifar mana da komai. Haɗin kai zai haifar mana da komai. Amma abin mamaki, wasu a da mutum yana ta surutu, yana ta bambami, an ce kaza, an ce ga muhimmanci, mu sa ido, ku kalli irin fitan da ke gabanmu. Mutum ya ce a'a. Yanzu kuma yana ganin an samu shugabanci, ya dawo shine mai yaban gwamnati, ni ne kaza, gwamnatin nan na musulmai ne, Allah ya sa. Ba malam, da ka yi shiru sai yanzu ka gane. Dan kana neman wani abu, yin abu ba dan Allah ba. Saka lallai muna kira ga mutane su sani, musulmi suna da yawa a Najeriya. Mu ne kaso kusan 5, mu ne kaso 5. Mu yi addu'a Allah ya zauna da mu lafiya. Kuma wannan a taƙaice gajeruwar sako ne wanda muka isar. Fatan mu Allah ya sa ta yi amfani. Amma Allah ya za mu khassase mata lokaci. Kuma lallai a yawaita addu'a, Allah shugabanninmu ka taimake su, ka yi riko da hannunsu. Su kuma wanda ba a ba su mulki ba, kar a mai da su ababen zargi da abin zolaya. Abin akwai cin rai, kaga mutum musulmi na zolayan dan uwansa musulmi, kuma wanda kake zolayan nan halaya fi ka a duniya can ma. Kana ganin shi bai samu mulki ba, Allah shugaban kasa bai sai dara shi da jin daɗi ba, sai dai ya shi da mukami. Saka mutum ba daidai ba ne kamar da dan uwanka abin iskili. Wanda ya samu kansa, addu'a da a masa, alama rashin samun shi ne mafi alkhairi wa mutum. Saka wanda ba su samu ba, muna musu addu'an Allah ya kawo musu mafi alkhairi. Wanda suka samu kuma Allah ya taimake su. Mu ma Allah ya taimake mu, zaunar da mu lafiya. Duk abin da shugabannin mu suka yi niyya na alkhairi, Allah ya ba su. Duk abin da suka yi niyya kuma na sharri, Allah ka hana su, ka taimake su da wazirai na alkhairi. ربنا أتم لنا نورنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Sannan kuma insha Allah yanzu ina tunanin karatunmu